Sabon shirin mai suna Idan Baka San Gari Ba Saurari Daka, tare da ni Zakiya Abdulrashid. Shiri ne da aka tsara domin ba da labarai akan muhimman abubuwa a kowane yanki na duniyan nan. A wannan makon shirin namu zai fara ne daga Potiskum ta jihar Yobe, inda wakiliyarmu Maimuna Ayuba ta yi tattaki zuwa Majema don ganin yadda sana'ar jima take kasancewa. Ga rahoton da ta aiko mana da shi.
Salamu alaikum, za mu so mu san cikakken sunanka.
Wa alaikum salam. Sunana Lawan Badu.
To, ko za ka ba mu kaɗan daga cikin mene ma'anan dukanci da kuma amfanuwanta ga al'umma?
Eh to, ma'anarta wato muna sarrafa ta abubuwa kala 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 kala. Aƙalla za mu yi launi da ita kamar ya kai kala kamar guda 20 zuwa sama da haka ma. Muna sarrafa ta, muna saida ta, kuma ana abubuwa daban, ana fita da ita waje, ana kadarori, ana sayarwa.
Haka ne.
Yawwa, kina ji ko?
Eh.
To, bayan wannan kuma an zo an irin kamar ya kuɗin an sha a zo a yi mana tambayoyi, sai mu ba da amsa. Za a mana tambayoyi, in wannan suka zo, to wa'annan ma.
Haka ne.
Amma ko mun faɗa ɗin, buƙatar mu ba ta biya.
Haka ne.
Ba a biya mana buƙata.
Haka ne.
Saboda haka shi yasa wani lokacin ko da wa'yansu sun zo, sai mu buruz da abu.
Haka ne.
Saboda ba su ɗauke mu da kyakkyawan muhimmanci ba.
Haka ne.
Mu ka ai kowane ma muna son sa.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
To yanzu kaman wane buƙatuwa kuke da shi ga gwamnati ta tallafa muku a wannan masana'anta taku?
A masana'antar mu?
Eh.
Gyara masana'antar muke so.
Haka ne. Kenan a zamanantar da ita ta zama ta zamani kenan.
Yawwa, eh.
Eh.
Muna son kamar ɗan shaguna hakan nan wanda baƙi suna zuwa tun daga Kano har daga Sokoto ma suna zuwa nan.
Haka ne.
Suna sana'a. To shine muke so a ƙara inganta mana masana'antar mu.
To ko za ka ba mu kaɗan daga cikin tarihin wannan masana'antar taku, daga yaushe ta fara, yanzu zuwa yanzu ta kai shekara nawa da fara wannan masana'anta?
Kai, zai kai shekara 100 ma.
Haka ne. To yanzu To yanzu kamar daga cikin manya-manya wanda suka fara, iyayenku da kakanninku inda suka fara yin sana'a a wannan masana'antar, ko za ka lissafa mana kaɗan daga cikinsu?
Zai kai shekara 100. Kamar mazaunin na gaba da mu kenan, iyayen mu kenan. Akwai Sarkin Dukawa Amadu, akwai kuma Malam Yawu Baduku, akwai Babale Baduku. To wa'annan su ne manya-manyan tsofin abin wanda yake muna mazaunin jikokin su ne. To wa'annan su ne.
To yanzu akwai wani ƙalubale ko kuma wani matsala da kuke fuskanta daga gurin al'umma ta wannan fannin sana'ar taku?
Mu ɗin ne?
Eh.
To ba wani abu, sai dai kin san yanayin yau da gobe.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Eh.
Yawwa, yanayi ne na yau da gobe. Wannan kuma kowa ya san shi. Shine matsala abin da kuma ƙarancin jari.
Haka ne.
Muna da ƙarancin jari mu ainihin makwa.
Haka ne.
Shine ke rage mana hanzarin wani abu. Yanzu nan wani lokaci idan kika zo masana'antar nan, wallahi a cike za ki ga mutane. A cike. Dan aƙalla ki samu mutum sama da 50.
Haka ne. Mutane daban-daban daga gurare Daga gurare daban-daban
Daga gurare daban. Daga nan ƙasar kudu, daga Maiduguri, nan guri Kano, Sokoto, duk a nan za ga mun zo mun haɗa gurin.
Suna zuwa sara ne ko kuma suna zuwa aiki a gurin?
Akwai wanda suke zuwa aiki, akwai kuma da suke zuwa sari.
Eh. Haka ne. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Ayuba, Almizan TV, daga Potiskum, jihar Yobe, arewa maso gabashin Najeriya.
Lallai kam na zaune bai ga gari ba. Da rahoton Maimuna Ayuba, shirin namu na wannan makon ya zo ƙarshe. Taku har kullum Zakiya Abdulrashid ke cewa kusa.
Taku har kullum Zakiya Abdulrashid ke cewa ku sake kasancewa da mu a wani makon.